أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofar Wambai a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na 25 ga watan 12, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan 6 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan majalisi namu mai albarka don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda a darasinmu na ƙarshe mun tsaya a ƙarshen Suratul Muzammil, wanda yau cikin falala Allah da rahmarsa za mu tashi farkon Suratu Al-Muddathir. Suratul Muddathir, wannan shine sunanta. Wannan shine sunanta a cikin littafai na tafsiri, Suratul Muddathir. Da wannan sunan da shine aka santa. Idan an ce Al-Muddathir, shine wanda ya lulluɓa da mayafi ko bargo, wanda dalilin da yasa aka faɗi wannan shine hadisin Jabir ibn Abdullah da ke cikin Sahihain, da yake cikin Bukhari da Muslim. Jabir yake cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana magana akan lokacin da wahayi ya yanke, bayan an yi wahayi kuma sai ya yanke. Zala ce a yayin da nake tafiya sai na ji wani sauti daga sama. Da na ji wannan sautin sai na ɗaga kaina zuwa sama, sai na ga wannan mala'ika, wato wanda ya zo min lokacin ina cikin kogon Hira, da ya zo gurin Annabi sallama, kamar yadda yake cikin Bukhari a kitabu Bada'il Wahyi, ai da ya same shi ya ce masa ikra, ya ce ma ana biqari, ikra ma ana biqari. Sai ya saukan masa da mai, sai ka saukan masa da ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. To sai ga wannan mala'ikan ne da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan ya ga wannan mala'ikan sai kuma ya koma gida. Da ya koma gida sai je na cewa zammiluni zammiluni, ku lulluɓe ni ku lulluɓe ni. Sai ya ce fadatharuni, sai suka lulluɓe ni. To shine sai Allah ya saukar da wannan sura ta ya ayyuhal muddathir qum fa'andir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur. To daga nan kuma wahayi ya ringa biyo baya. To kaga shine aka kira wannan sura da Muddathir, kuma an ambace ta ne da wani suna da ke cikin ta. So da za ga surori za ga ana kiran su ne da wani abu da ke cikin su. Misali kamar Bakara, saboda kissar wa qala Musa liqaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, kaga aka sa mata Suratul Baqara. Haka Ali Imran, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin dhurriyatan ba'daha min ba'd. Haka Suratul Nuh, haka Suratul Maryam da dai sauran surori. Ittifaki na malamai suka ce wannan sura, kamar yadda Ibn Atiya da Imam Al-Qurtubi suka hakaito ijma'i cewa wannan sura makkiya ce, wannan sura makkiya ce. Illa iyaka wata magana da aka samu wanda bata da madogara cewa sai dai ayar wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan. To wannan ita sai aka ce ita wannan madaniya ce, amma babu wani tushe Da za a iya karɓarsa, domin an danganta magana ne zuwa ga Muqatil ibn Hayyan, ko ba tabbata ba, ina batun mun gane. Da haka dai wannan sura gaba ɗayanta makkiya ce. Wannan sura gaba ɗayanta makkiya ce, kuma kamar yadda malamai mafi yawa suka faɗa shine ita ce sura ta biyu a sauka, tunda kaga an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi an masa wahayi na ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Shi sa al-imam Ibn Kathir a cikin tafsirin sa sai ya kawo wannan hadisin na Jabir. Bayan ya kawo wannan hadisin na Jabir da ke cikin sahihaini, kuma ya kawo hadisin Muslim da ya ta ɓangaren shi a Jabir, da wancan hadisi na magana akan saukar ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Naka malamai sai suka ce, malamai sai suke saɓani, wasu na ganin al-muddathir aka fara saukarwa, amma kalli riwayatin zai na mace a da can an zo manzon Allah da wahayi yana kogon Hira. Lokacin da mala'ika ya zo ya kama shi zai mai wahayi, ya matse shi, manzon Allah har ya ji wahala. Da ƙarshe ya ce masa ikra. In ya ce masa ikra sai ya ce ma ana biqari, ikra ma ana biqari, ikra ma ana biqari, har zai so kan masa da ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Shi sai ga hadisin Jabir yana cewa mala'ikan da na gani a kogon Hira, da na ji wannan sautin na ɗaga kaina sai na ga shi ne. Muna gane ha? Shi sa al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirin sa yayi wata magana mai kyau. Yace wa wajhul jam'i anna awwala shay'in nazala ba'da fatrati al-wahyi hadhihi sura. Ibn Kathir ya ce in kana so ka hada wannan maganar da wannan riwayat din, to farkon abin da aka saukar bayan yankewar wahayi ita ce suratu al-muddathir. Amma in farkon wahayi ne mai aka fara saukarwa? Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Ina fatan mun gane. Wannan shine farkon wahayi. To sai wahayi yanke, ba a ci gaba da yi ba. Saboda me? Saboda wannan hadisin da Jabir yake cewa manzala yana bashi labari sai ce thumma fatral wahyu anni fatratan, sai wahayi yanke da gare ni yankewa. Wa bainama ana amshi sami'tu sautan min as-sama'i farafa'tu basari qibala as-sama. Manzala ya ce bayan wannan wahayin ya yanke, kawai wani lokaci ina tafiya kawai sai na ji sauti daga sama. Ina jin wannan sautin daga sama sai na daga fuskata zuwa ga sama. Fa idhal malaku alladhi ja'ani qa'idun ala kursiyyin bayna as-sama'i wal ard. Sai ce ba wanda na gani sai wannan mala'ikan yana zaune akan kujera a tsakanin sama da ƙasa, wanda ya zama a ina? A kogon Hira. Lokacin da ya masa wahayin ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, ikra wa rabbukal akram. Ina batun mun gane. Yace sai na razana, daga nan sai na tafi gida. Ina zuwa gida na ringa zammiluni zammiluni zammiluni. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur. Daga nan sai wahayi ya ringa biyo baya. Nala mun gane ko? To kaga wannan me nuna mana? Ya nuna mana cewa wannan ita ce wato sura ta biyu. Daidai wannan can ayoyi ne, wannan kuma sura ce sukutum aka saukar da ita. To adadin ayoyinta, mutanen Madina suna da kirge kala biyu. Akwai kirgen da suka yi na farko wanda yana ayoyinta 56 ne. Akwai kirgen da suka yi kuma na biyu wanda yana 55 ne. Kamar yadda a kirgen mutanen Madina na ƙarshe da kuma kirgen mutanen Sham ayoyinta 55 ne. Amma in ka kalli kirgen mutanen Basra da mutanen Kufa da mutanen Madina a farko ba a ƙarshe ba, ayoyinta guda 56 ne. Wannan sura ta suratul Muddathir. Sannan wannan sura Tana magana akan abubuwa kamar haka. Abu na farko, surar girmamawa ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma umarnin da aka yi masa ya isar da saƙon Allah. Ta girmama shi. Abu na biyu, sura tana bayyanar da kaɗaitakar Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana a kaɗaita Allah ta hanyar abautata masa. Sannan sura tana koyar da mu tsarki wanda yake tana yin umarni da yin tsarki alhissi wal ma'nawi. In an ce hissi shine na wanda ake iya gani, ma'anawi wanda ba iya gani, ma'ana ka gyara tufafinka, ka zama mai tsafta, ka gyara zuciyarka, ka gyara ɗabi'unka, ka gyara tauhidinka, ka gyara ikhlasinka. To kaga wannan ya haɗa hissi da kuma ma'anawi. Sannan surar tana magana akan ayi watsi da gumaka. Karka yadda ka bautata wa gunki. Wannan gunkin mutum ne ko sassaƙaƙƙe ne ko dabba ne, duk abin da ka riƙe shi a matsayin an bauta ya zama gunkinka. To lalle a nisanci wannan. Haƙƙin Allah a bawa Allah, haƙƙin ɗan adam a bawa ɗan adam. Shi Allah a cikin haƙƙinsa shi kaɗai ne. Shi Allah a cikin haƙƙinsa shi kaɗai ne, baya tarayya da kowa. Shi kaɗai za a bautatawa Allah subhanahu wataala. Duk wani nau'i na bauta ba za a kai shi zuwa ga kowa ba sai wa? Sai ga Allah. Allah shi kaɗai ne mai halitta, mai mallakar halitta, mai gudanar da al'amuran halitta. Sai ka tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi sa Muhammadu Nasiruddin Albani da ya zo zai tariki akan aqidatu tahawiyya, ya ce ba yadda za a yi karabu da shirka sai ka kaɗe ta Allah ta hanya guda uku. Rububiyya, mai rububiyya shine ka yadda Allah ke halitta, yake mallakar halittar, yake gudanar da al'amuran halittar. Kuma wannan duka ya haɗu a cikin faɗin Allah ta'ala, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Aya an tuna Allah shi yake halitta, yake mallakar halitta, yake gudanar da al'amuran halitta. Sai ka kadaita Allah a wannan. Sai ka kadaita Allah a cikin uluhiyya, cewa ba wanda ya cancanci a bautata masa sai wa? Sai Allah. Ba wanda za a bautata wa ya zama an bautata masa akan gaskiya sai Allah. Ma'ana duk wanda aka bautatawa bai cancanta ba. Duk wanda aka bautatawa akan ƙarya aka bautata masa, in dai ba Allah ba ne. Muna gane? Sannan sura tana umarni da sadaka. Sadaka abu ne mai kyau. Sannan sura tana magana akan haƙuri. Haƙuri da shi ake cin nasara. Duk abin da za ka yi a rayuwa, in ba ka yi haƙuri ba za ka yi nasara ba. Shi yasa da Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Sai ya ce me? Wa bashiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sai ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Manzo Allah sallallahu alaihi cikin hadisin Bukhari ya ce ba wata kyauta da Allah zai yi ma ta zama mafi yalwa kuma mafi alkhairi sama da haƙuri. To sura tana magana akan haƙuri. To sannan surar tana razanarwa ga mutanen da suke suka alƙur'ani, har ma suke danganta ƙur'ani da cewa wai magana ɗan adam. Ƙur'ani ba wanda zai riko da alƙur'ani sai yayi albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Duk wanda ya riko da alƙur'ani zai yi albarka. Shi yasa kar ka yadda gidanka kai da matanka da ƴaƴanka ba ku karatun Qur'ani a ciki. In kuna so ku albarka duka ku ringa karatun alƙur'ani. Shi yasa zaka sahabbai dab da alfijir zai keto, in ka kewaye unguwannin sahabbai zaka ji ba abin da kake ji sai Qur'ani. Nan gidan Qur'ani, nan Qur'ani, nan Qur'ani, nan Qur'ani. Amma yanzu kana kallo sai ga ɗanka bai yi Qur'ani ba ko baka damu ba. To ba wanda zai yi alaka da alƙur'ani kaga ya taɓe, ya lalace, ya asaranci. Amma za a Najeriya saboda taɓewa sai a ɗauko wanda ya digirin boko ya karanta economics ko medicine ko law ko geography ko ya yi criminology ko ya yi wani education, sai a ringa ganin wannan wai shine wai literate, wannan shine mai ilimi. Amma aran ma da yake a tsangaya ko almajirin da yake a tsangaya Wai wannan shi ba komai ba ne. To ga daga nan za ga al'umma ai ta lalace. Ta lalace. Ai ba yadda za ka samu mutumin da ya iya Qur'ani, zai yayi satun alqur'ani, ya rubuta alqur'ani, kace wannan jahili. Ina kasa da san abin da take yi ne, waɗannan girmama su za ta ringa yi. Tana sanya musu albashi, su kuma su karantar da al'umma. Amma tun da ƙasar ba wannan take ni ba, sai mutumin da yake mai daraja sai a mai da shi mara daraja. Wanda yan boko nan duk suka lalata, su suka lalata Najeriya. Sai da yan boko masu digiri da masters da PhD suka fara shiga gwamnati, daga nan ake muguwar sata. Amma lokacin da za ga 'yan majalisa ba sa gane motar su ma saboda rashin boko, sai mutum ya ɗauki hularsa ya sa a bayan mota, in ya fito daga taron majalisa, in ya duba ga inda hularsa take, tunda motocin da iri ɗaya ne, lamba ce daban-daban, sannan ya ɗauki motarsa. A lokacin ba a sata sosai. To shi sa an kana so kai albarka, kai riko da alƙur'ani. Ko da hidimtawa masu alƙur'ani kake, sai kai albarka, sai kai albarka. Sannan sura za ta magana akan yadda jahannama take. Sannan surar za ta yi raddi ga mushrikai. Sannan sura ta yi ƙalubale ga ahlul kitab. Sannan sura ta yi magana akan duniya da ɓatan wanda ya bita, da kuma sura ta yi nuni akan halin muminai na sallah da zakka da gaskata ranar alkiyama, wanda shine yasa suka yi nasara. To wannan shine abin da za mu gani a cikin wannan sura, akan abin da a cikin wannan sura mai albarka. Fatan mu Allah madaukin sarki ya sa mu karanta wannan sura daidai, mu fassara ta daidai, sannan Allah madaukin sarki ya mana gamdakatar wajen aiki da abin da za mu ji a cikin ta. Insha Allah tabaraka wa ta'ala yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
Na'am, bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah madaukin sarki ce ya ayyuhal muddathir, ya kai wannan bawa wanda ka lulluɓe jikinka da mayafi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na faɗa a cikin hadisin Jabir, dalilin da yasa aka kira shi da al-muddathir shine wancan hadisin da na karanta mana. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamu da mala'ika Jibril a cikin kogon Hira, daga baya ya ji wani sauti daga sama, sai ya daga kansa zuwa sama, sai ya ga wannan mala'ika. Na karanta hadisin ko? Har zuwa inda ya taho gida yana zammiluni zammiluni, yana cewa ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, har zuwa inda aka lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Khadija ta lulluɓe shi. To a nan shine sai Allah ya saukar da wannan aya ko kuma wannan sura, ya ce ya ayyuhal muddathir, ya kai wannan bawa wanda ya lulluɓa da mayafi. Abinda malaman tafsiri suke cewa, suka ce a wani lokacin manzon Allah Tabaraka wa ta'ala yakan kira bawa da halin da yake ciki dan Allah ya kwantar mai da hankali, ya tausasa masa, ya san cewa ba laifi ya ba, ba zargi ne zai biyo baya ba. Muna gane ha? Ya san cewa ba zargi ba ne zai biyo baya. Shi yasa zaga lokacin da manzon sallama ya zo ya samu Sayyidina Ali a kwance a cikin turbaya, sai ya ce kum ya abat turab, ya ce mai tashi ya kai baban ƙasa, ma'ana saboda ya kwanta a cikinta dan ya san ba laifi ba. Malamai suka ce ish'aran lahu annahu ghayru atibin alai, dan manzon Allah ya nuna masa cewa ba fa zargin sa yake yi ba. Kuma wannan ne yasa lokacin da ya samu a lokacin yaƙin Khandaq ya ce da Luqmanul Hakim, a afwan, Yace da Huzaifatul Yamani, ya ce da Huzaifatul Yamani, ya ce da shi qum ya Nauman, dan ya san cewa ba zargi yake masa ba. To nan ma shine aka ce ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ya lulluɓa da mayafi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce nan Allah yana koyar da mu ladabi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba za ka zo kawai za ka kira shi ka ce ya Muhammad ba ko ya Ahmad. Muna gane? Ba za ka kira Annabi da sunansa ba. Shi sa ga hatta Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani inda kaga ya kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi labari yake ba, amma ba kiran sai ba. Za a samu mutumin da kake jin nauyinsa, za ka yi magana sa baya na, sai ka ambaci sunansa. La'alla da a gabansa ne ko ba za ka iya ambata sunansa ba. La'alla mun gane? Yayin da wata rana za a zo a wani ga mahaifinka ga ka, a ringa cewa ya sunan mahaifinka, sai ka ringa baba ko abba. Ya sunan mahaifinka? Baba ko abba. Amma ka zo wani gurin aka ce ya sunan mahaifinka, kai kuma sunanka misali Ibrahim Muhammad, sai ka ce sunan mahaifina Malam Muhammad. Amma ba za ka zo kuma za ka samu mahaifinka za ka yi magana ba ka ce mai Malam Muhammad, ko zai yi? Sai dai ka ce baba ko abba ko malam ko dai wani suna na girmama da kuke gaya mai a gida. Mun gane? To dan Allah ya ladabtar da mu yadda ake girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kiransa, sai Allah bai ba mu yancin mu kira shi da sunansa ba, har ma ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Da haka dai daga sunan Muhammad ko Ahmad, to labari Allah yake bayarwa. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari rahama'u bainahum wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Kaga wannan duk labari ne. Amma inda Allah zai kira shi, sai dai kira shi ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ko ya ayyuhar rasul la yahzunuka alladhina yusari'una fil kufr, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu. Haka za ga Allah yana kiransa ko dai annabiyu ko ar-rasul ko al-muzammil ko al-muddathir. Inda za a sa harfin nida ba a kiran manzala, ana kiran manzan Allah ne da ladabi da girmamawa. Shi sa baya dacewa ko wani abu ka zo kana faɗa ka ce ko, saboda a Hausa kalmar ko kaskanci ce. Ka ce ko annabi, a ba a faɗa wani. Shi manzo Allah duk abin da ya shafe shi girmama shi ake, mutunta shi ake. To sha nan ma ce ya ayyuhal muddathir, Allah ce ya kai wanda ya lulluɓa da mayafi. Sai Allah ce kum fa'andir, miƙe kai wa'azi. Ka miƙe daga shimfiɗa, ka miƙe ka tashi kai wa'azi. Malamai suka ce nan abin da ake nufi shine ya zage dantse, ya zage dantse wajen yin wa'azi, saboda wa'azi harka ce mai wahala. Isar da saƙon Allah abu ne da yake da wahala. Shi yasa ce kun fa'andir, tashi ka gargaɗi mutane min azabillahi hatta yu'minu, ka gargaɗe su daga azabar Allah har sai sun imani. Kuma Allah da ƙarshe ya fara bashi umarnin ya kira danginsa, wa anzir ashiratakal aqrabin. Haka manzo Allah ya ringa da'awa, haka ya tashi ringa wa'azi, haka ya tashi na kira ta ko'ina. Shine kun fa'anzir. Sannan sai Allah maɗaukin sarki yake ce da shi wa rabbaka fakabbir, sannan Ubangijinka ka girmama shi. Wasu ka ce nan ana magana akan kabbara sallah, wasu kuma suna ce a akan girmama Allah ne tabaraka wa ta'ala, girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka ka girmama shi irin girmamawar da ba a yi wa kowa sai shi subhanahu wa ta'ala. Sai ce wa thiyabaka fatahhir, tufafinka ka tsaftace shi. An tambayi Abdullahi dan Abbas Wani ya zo gurin Abdullahi dan Abbas, annahu atahu rajulun fasa'alahu an hadhihi al-aya. Wani ya zo ya tambayi Abdullahi dan Abbas game da wannan aya, wa thiyabaka fatahhir, me take nufi? Abdullahi dan Abbas ya ce la talbasha ala ma'siyatin wala ala ghadratin. Yace kada ka sa wannan tufafin akan sabo, kada ka sa ta akan yaudara. Ma'ana kada ka sa tufafinka ka saba ma Allah ko ka cutar da al'umma. Ma'ana duk mutumin da yake da tufafi ana so ya tsarkake wannan tufafin nasa ta hanyar kada ka saba ma Allah, ta hanyar kada ka cutar da al'umma. Shi sa Abdullahi dan Abbas ya istishhadi da baitin Ghailan ibn Salama al-Thaqafi, yake cewa fa inni bihamdillahi la thawba fajirin labistu wala min gadratin ataqanna'u. Yace shi wallahi ya gode wa Allah, bai sa tufafi na fajirci ba. Bayan bai sa tufafi na fajirci ba, sannan ko bai lulluɓa da tufafin yaudara ba, bai lulluɓa da tufafin yaudara ba. Muna gane ha? Wasu suka ce ma'anar wa thiyabaka fatahhir a nan ana magana ne akan tsaftar shi tufafin hakiki, shi tufafin ka ringa tsaftace shi daga najasa, ka dinga tsaftace shi daga datti. Ma'ana mumini tufafinsa bai zama da najasa, sannan bai zama da datti. Mumini kullum mai tsafta ne, saboda shi mumini kullum yana ganawa ne da ubangijinsa subhanahu wataala, yana gana da shi ne. To da haka idan zaka gana da Ubangijinka, ka gana da shi ala ahsanil hay'a, mai mafi kyawun sifa, da haka za ka gana da Ubangiji. To da haka waɗannan sai suke gana abin da ake nufi. A idan sun ce ma naqiyu thawbi, idan sun ce ma naqiyu thawbi shine mutumin da ya zama ya tsarkaka daga zanubi. Ma'ana ayar da ta ce wa thiyabaka fatahhir, kamar tana gaya ma jikinka ka tsaftace shi daga zunubi. Kar ka zama kana aikata zunubi. Da haka waɗansu suka fassara da cewa ɗahir thiyabaka min al-ma'asi. Muna gane ha? Wasu suka ce abin da wannan yake nufi shine ana magana ne akan tsarkin zuciya. Ana magana akan tsarkin zuciya. Ma'ana nan, ma'ana wa thiyabaka fatahhir, ana nufin wa qalbaka fatahhir. Ma'ana ka tsaftace zuciyarka. Me yasa aka ce a tsaftace zuciya? Saboda duk mutumin da kaga ya lalace, to zuciyarsa ta lalace. Shi yasa da mun kalla hadisin Bukhari da Muslim da kuma Musnad na Imam Ahmad da Ibn Majah, Azala ce ala inna fil jasadi mudghah, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salaha salaha al jasad kullu. In wannan tsokar ta tsarkaka, to za ga jikin mutum ya tsarkaka gaba ɗaya. In ya tsaftace ta daga shirka, sai ga tauhidi a rayuwarsa, kaga ba bid'a a rayuwarsa, kaga babu son zunubi a rayuwarsa. Amma wa idza fasadan, idan wannan tufar tasa ta wannan zuciyar ta lalace, fasadal jasad kullu, sai jikinsa gaba ɗaya lalace. Kaga mutum duk wani laifi baya masa wahala. Shi yasa a wancan hadisin da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan bawa ya zunubi sai a ɗiga mai baki a zuciyarsa, in ya tuba sai a wanki, sai zuciya ta dawo face. Amma in bai tuba sai ya ƙara yi, in bai tuba sai ya ƙara yi, to sai a ƙara ɗiga mai baki. Yana yi ana ɗiga mai baki, yana yi ana ɗiga mai baki, daga nan har sai zuciyar ta dawo baƙaƙƙirin. To in zuciyar mutum ta zama haka, za ga bai san daidai da ba daidai ba, komai yake. Yanzu in banda Zuciya waɗansu matasa da ta lalace. Ya za a kan wayar da bata fi miliyan 1 ba, 500,000, 200,000, 100,000. Maimakon ka ce mutum ba ni wayarka, kawai sai ka farke mai ciki sannan ka ɗauke mai waya. Ka san duk mutumin da yake da wankakkiyar zuciya ba zai wannan ba. Idan ba zuciya ta lalace ba, ya mutum ɗaya zai zo ya ɗauki dukiyar da mutane 1000 za su iya rayuwa mai kyau da ita, kuma ba haƙƙinsa ba, ya ɗebe ya mai da ita dukiyarsa? Idan wanda masu haƙƙi, masu dukiyar, in sun zo nema sai sun zo suna bin layi a gidansa, ko sai yana wulaƙanta su, ko sai yana ƙin ɗaukan wayarsu. Zuciya ce ta baƙi. In ba zuciya ce baƙi ba, ya mutum zai ƙi yin aure je yana neman matan banza? In ba zuciya ce ta baƙi ba, ya mutumin da lahira wutar jahannama take jira, ga aljanna ga wutar jahannama, amma kaga ya fi dagewa akan yayi sabo? To shi sa aka ce waɗansu malamai suka fassara wa thiyabaka fatahhir, zuciyarka to ka tsarkake ta. Shi yasa inganta hadisi cikin Ibnu Majah, hadisin Abdullahi dan Amr dan As, aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul muslimina afdal? Duk cikin musulmi waye yafi? A cikin musulmi waye yafi? A ce iyanan mu ne kawai musulmi, mu ne mutanen duniya. A ce iyanan mu ne mutanen duniya ko musulmi. To a cikin musulmi wane ne yafi kowa? Manzo Allah ya ce kullu mahmumil qalbi saduqil lisan. Manzo Allah ya ce dukkan wani mai wankakkiyar zuciya mai gaskiya harshe. Sahabbai suka ce saduqul lisani na arifu, mun san mai gaskiya harshe, waye mahmumul qalbi ya rasulullah? Manzo Allah sallallahu alaihi ce huwa taqiyyun naqi, shine wanda a zuciyarsa akwai wani abu guda biyu, akwai tsoron Allah, sannan zuciyar a wanke take, ba shirka, ba bid'a, ba hasada, ba hikimu. Huwa taqiyyu, zuciyar da take da tsoron Allah, annaqi, wacce take tsaftatacciya. Amma ba gane wace irin tsafta ake ce. Manzo Allah sai ce la ithma fihi wala bagya wala gilla wala hasad. Irin zuciyar da babu zunubi a cikinta, babu zalunci a cikinta, ba kullatar wani a cikinta, sannan babu hasada a cikinta. To duk mutumin da ka samu da wannan shine wanda ya fi kowa. Ya zama zuciyarka la ithma fihi wala bagya wala gilla wala hasad. To haka ake so ta zama. Amma in ka zama daga cikin kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, to shikenan ka tashi daga aiki. Wannan zuciya sai mun tsarkake ta, sai mun tsaftace. Kuma idan zuciyar mutum a wanke take, a tsaftace ne, wallahi zaka ringa ganin abin a cikin rayuwarsa, kuma zaka ringa samun taimakon Allah. Shi sa Allah ya kira ranar alkiyama yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ranar da 'ya'ya da dukiya ba abin da za su yi. Waye zai nasara a gurin Allah ya shiga aljanna? Shine man atallaha biqalbin salim, wanda ya zo gurin Allah da lafiyayyar zuciya. To kai ya zuciyarka take? Kana kullatar wasu? Kana wasu hasada? Kana jin haushin wasu? Kana wasu mugunta? Wannan shi ne. Shi yasa aka ce wa thiyabaka fatahhir. Wannan da annabi ake magana, amma ana nufin haddan mu. Mu ma sai mun tsaftace zukatanmu. Shi sa wasu daga cikin malamai sai suka ce da aka ce wa thiyabaka fatahhir, ana nufin ɗabi'unka. Ɗabi'unka ka tsarkake su, a ganka da ɗabi'u na musulunci. Ya inganta hadisi annabi sallama ya ce ba wani abu da yake sa bawa, wato mizanin bawa yayi nauyi a ranar alkiyama sama da kyakkyawan ɗabi'u, sama da kyawawan ɗabi'u. Shi sa Allah ya ce faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimuna. Bayan ya ce wal waznu yawma idhinil haqq, mizani da za a sa wannan gaskiya ne.
Da haka duk wanda mizaninsa na lada ya fi nauyi, to wanne yana daga cikin wanda suka rabota 'yan aljanna. Amma wanda mizaninsa na lada ya yi sauka-sauka, to wannan kuma yana daga cikin wanda suka yi asara. To ba bayan imani ba abin da ke sa mizanin bawa ya nauyi irin kyawawan ɗabi'u. Kana mu'amalantar mutane da halaye masu kyau, da haƙuri, da fara'a, da gaskiya, da amana, da kyautatawa, da mutuntawa. To wanda yake da wannan zai je gurin Allah yana da kima, yana da mizaninsa, yana da ƙarfi. Kamar za ga ɗabi'un mu yanzu abin mamaki, sai ga mutum da addini amma ɗabi'unsa wani iri, ɗabi'unsa wani iri. Ka ga mutum ɗabi'unsa sun zama wani daban. To shi sa aka ce wa thiyabaka fatahhir, tufafinka ka tsarkake su. Al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa bayan ambatar waɗannan fassarori gaba ɗaya wanda na fassara mana wa thiyabaka fatahhir da su, sai yake cewa wa qad tashmalu al-ayatu jami'a dhalika ma taharatil qalbi. Duka waɗannan abubuwan da aka ambata shine ma'anar wa thiyabaka fatahhir. Wa thiyabaka fatahhir, zuciyarka ka tsarkake ta ko tufafinka ka tsarkake shi. Yace to duk wannan ma'anonin ayat ta haɗo su tare da tsarkaka zuciya. Fa innal araba tutliqu thiyaba alai, domin larabawa suna kiran zuciya da tufafi. Me yasa? Saboda in zuciyar ta zama mai kyau, tufafinka zai zama mai kyau, sai ka zama bawa mai kyau a cikin al'umma. Muna gane ha? Sai zama mai kyau. Da aka yi uwa mai ƙoƙari, ta nan shi ɗan yake jawo, yake jan hankalinmu. Wanda yanzu aka iya samu a cikin mutanen da suke zuwa masallaci su koyi karatu, sai ga hatta adalci ba ma iya kanmu, hatta adalci. Shi sa Allah maɗaukin sarki a cikin littafinsa sai ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Duk yadda kuke da mutum to kamar adalci, kamar adalci. Yanzu hatta Ahlus sunna abin da suke yi wa ƙasar Iran, wannan adalci ne, kuma wannan shine adalci. Ga Isra'ila ƙasa ce azzalima, mutane ne azzalimai da babu abin da suka tsana a bayan ƙasa sai musulmi. Dubi yadda suka yi wa yanzu ka kalli Gaza, daga cin mutunci da rashin imani da suka yi, sai gashi sun zo suna gwabzawa da Iran. Iran ƙasar 'yan shi'a ce, kuma ba ma san 'yan shi'a, dan duk mutumin da baya san Abubakar da Umar da Uthman da Ali ba ruwanmu da shi. Duk mutumin da zai ce wasu daga cikin su ce Qur'ani bai cika ba, kaga wannan ba ma tare da su. To amma ko ba komai suna cikin da'ira ta musulmai, ko da wasu daga cikinsu suna da wato aƙidun da za su iya fitar da su daga musulunci, to amma dai suna cikin da'ira ta musulmai, kuma su aka tsokana, kuma wanda suka tsokane su ɗin nan fajirar ƙasa ce da ta tsani musulunci gaba ɗaya ta kowace irin hanya. Kaga dole mu goyi bayan Iran akan abin da ke wa Isra'ila, kuma mu roki Allah ya taimake ta ya sa ta karya ta. To wannan shine adalci. In kuna samu saɓani da mutum kamar adalci, shi yasa da aka samu saɓani da Abubakar da Umar, har Umar ya tafi ce shi fa ya fahimci Abubakar kullun so yake saba masa. Da aka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa ba za ku banni game da abokina ba, yayi mun kaza, yayi mun kaza. Sai na Abubakar da kansa ya ce ya ma'aikin Allah, ni ne masa ba daidai ba. Sai na Abubakar ya ce da Annabi sallama, ni na yau Umar ba daidai ba. Za ka yi irin wannan adalci?
Kuma rashin wannan adalci shi ya rusa mu gaba ɗaya yanzu. Ka kalle ne yadda muke ciki, musamman yankinmu na arewa. Wani ma bai damuwa da yankin yadda yankin arewa yake ciki. Yankin arewa fa a yanzu halin da muke ciki, ba mutumin da zai fito da gidansa iyalansa su ɗauka zai dawo sai sun gan shi. To kana bakin titi kana jiran a daidai sau, za a iya farɗe ma ciki, a ɗauke ma waya a tafi. Za a iya zuwa gidanka a yi ma, kana ciki kana bacci. Za ka iya tafiya, za ka je wani da gari daga cikin garuruwan da muke da su, a nan a tare kai a abin duk abin da za a yi. Kuma abun kunya, shugabanninmu ba sa jin cewa wannan abun kunya ne a gare su. Kuma wani abu da zai baka mamaki, ka ɗauko bandit yanzu, sai a ce ma ai bandit ba a ganin su, ba a san inda za a gansu ba, suna cikin jeji. Da haka ne kuma ba? To amma me yasa ake cewa ana yin sulhu da su? Kuma ana yin sulhu da su in an san inda za a neme su. In za a yi sulhu da su, an san inda za a neme su. Amma in za a ɗauki mataki ne don a kare rayukan al'umma, wannan ba san inda za a same su ba. To kaga wannan ai dole akwai lauje cikin naɗi. Kuma shugabanni dole su ji tsoron Allah, saboda wata rana Allah zai titsiye su a ranar da ba za su taɓa yin dabara ba, ranar da gaskiya gaskiya kawai sunanta gaskiya. Kuma hatta dokokin ƙasa, chapter 4 na 1999 Constitution, akwai magana a tsare rayukan mutane, a tsare dukiyarsu, a tsare mutuncinsu. A dai cikin chapter section 45 ya bayar da damar duk wanda ya zo ya breaching zaman lafiyar mutane ko ya breaching right ɗin wani, shi ma a breaching sa nasa. Me yasa ba a yi? Wannan constitution ne ba fa Qur'ani ba ne, ba hadisi ba ne. To shi sa za ga hatta a harkar shugabancin ba a yin adalci. Yanzu a 2023 da ake so mu yi ɗan arewa su zaɓi wannan gwamnatin, da aka tashi sai aka zo mata da Muslim Muslim. Saboda mai shi ɗan arewa, in dai zaka ce Islam, in dai zaka ce wa ɗan arewa musulunci, to shi ya yadda ka kare musuluncin ma ka cuce shi. Shi ya yadda akan musuluncin ma ka cuce shi. To bayan an yi wannan, sai aka zo ana maganar cewa ya kamata a ajiye musulmi a ɗauko Kirista na arewa. Wanda shugaban ƙasa da kansa fa ya magana, ya ce jarida ta buga cewa yana murna da cewa appointment ɗin da ya bayar 62%, wannan figa jarida ta bayar 62% kiristoci ne, 62%, wanda kowa ya san wannan gwamnatin ba waɗanda suka kawo ta sai musulmi 'yan arewa. To ina adalcin da aka yi mata? Ba adalci. Me ake arewa? Ba abin da ake arewa sai kashe-kashe da zubar da jini. Wannan shine halin fa da muke ciki. Ba komai a ne kana buɗe wai kai zai gani a unguwa uku ko a ƙofar mata ko a Ɗorayi, ga wannan yanzu an farɗe mai ciki, an karɓe mai waya. Magidanci fa fito sallar asuba a nan ɗan bare, sallar asuba fa ji yayi sallah ya dawo ya amfani da wayarsa ya haska saboda ba wuta. Ko wani matashi na ganin sa kawai ya farɗe shi ya ɗauke mai waya. Tsakani da Allah, gwamnati tana ji tana gani. Sannan kuma su mutane sun zama malalata, sun kasa ɗaukan matakin da za a daina musu irin wannan abu, sun kasa. To kaga dole kai kira ga gwamnati cewa wannan harka ta faɗan daba da wannan harka ta ƙwacen waya ya zama wajibi gwamnati ta ɗauki matakin da ta daidai dace. Don wallahi sai Allah ya tambayi. Kaga wannan ba daidai ba ne. Jihar Kano ko Kaduna ko Katsina, wajibinsa ne ya yi ƙoƙari tare da duk wani relevant abin da security agency ya zama sun yi ƙoƙari sun samar da tsaro.
Musamman yanzu mutane ba sa kwanciyar waje, ga ba wuta, mutane ba su da kuɗi balle sa sola. Dole mutum wai sai ya shiga cikin gidansa ya kulle, ya shiga ɗaki ya kulle. Dole sai ya shiga. Gazawar gwamnati ce. Gazawar gwamnati ce. Idan gwamnati ba za ta yi ba, mutane su fito da hanyoyin da za su kare kansu. Ba za ku zauna a ringa muku ɗauki ɗaiɗai ba. In yau ba a yi ma ba, in Allah bai kiyaye ba, gobe kai za a yi wa. Tunda wanda aka yi wa ɗin ba kun kaskai ba. Allah shi da mu. Allah ya ce wa thiyabaka fatahhir, sai ce war rujza, sai ce fahjur. An karanta da ar-rujuz, an karanta da ar-rijz war rijza. Muna gane ha? Duk wannan an karanta. To amma malamai abin da suke cewa shine idan an ce ar-rujuz ana nufin al-asnam aw al-azab, ko gumaka ko kome azaba. To hagan gumaka ake nufi war rujza fahjur, duk wani gunki, duk wani abu bauta ya ma'aikin Allah ka kaurace masa, ba kai ba shi. Amma ar-rijzu abin da ake nufi shine al-azab. Ya ma'aikin Allah ka kaurace wa azaba. Me ake nufi? Shine duk abin da zai sa ayi azaba ka kaurace masa. Ma'ana duk abin da zai sa Allah ya mana azaba mu kaurace masa, kar mu yadda mu samu kanmu. Shi yasa su malamai suke cewa abin da ake nufi shine ka kaurace wa sabo, ka kaurace wa sabo. Allah ya ce da Annabi sallama ya ayyuhan nabiyyi taqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin. Muna gane to da ka kaurace wa gumaka, ka kaurace wa me? Wato azabar Allah. Ta ya za ka kaurace wa azabar Allah? Shine ta yin abin da ya dace da abin da ya kamata. To ko ba abin da zai dace sai wancan adalci. Ba abin da ya dace sai wancan adalci. Zaka ce Annabi sallama ya kaurace wa gumaka. Yayin uwa mu zama masu adalci a cikin rayuwa a komai. Shi yasa da naje aikin hajji na dawo, sai wasu abubuwa guda biyu suka burge ni a garin Kano, wanda dole kai adalci a ciki. Abu na farko shine harkar aikin hajji. Gwamnatin Kano ta yi abun ayaba mata ta hanyar da ta samar da kujeru ga mutane da dama suka je aikin hajji. Wasu ma suka siyar suka samu gidan zama ko suka samu sana'a. Duk ya faru kamar yadda muke jin labari. To ga wannan abu ne mai kyau. Rabon da a raba kujeru irin wannan tun zamanin Malam Ibrahim Shekarau. Ka san shi wannan uwa ma ba da mama ne. Dan wa kujeru sama da 2000 yake bayar, kuma a bayar da miliyoyin kuɗi don mutane su samu sauƙin yin aikin hajji. To ita ma gwamnatin Kano ta yi wannan a bana, Allah ya saka musu alkhairi. Abu na biyu da yake da matuƙar muhimmanci shine a nan majalisin ne karatu lokacin da aka yi rusau, na kushe rusau, na ce ba daidai ba ne, kuma na kushe gwamnatin wannan lokacin da ta tafi bata ba wa kansiloli haƙƙinsu ba. Amma wannan gwamnati sai ka ta zo tana ba wa wannan kansilolin haƙƙinsu. Abu ne mai kyau, kansilolin a cikin muske da yamma mun fi su kuɗi. Ba yana nufin ni na fi su ba, da yawan ku kun fi su kuɗi, don ni ba mai kuɗi ba ne. Ba su da ko sisi. Kaga kansila ka ba shi 20,000 kamar ka ce tun maka. Saboda zalunci kai gwamnati ka samu kuɗi kawai ku tafi, ba za ku ba su haƙƙinsu ba saboda tsabagen rashin mutunci. Dukansu wanda ba a ba ba, gwamna yanzu ya zo yana ba su kuɗinsu. Talakawa ne a cikin muske, wani ana ba shi wannan kuɗin tashi ya fara rawa. Bai sanya aka yi fara rawa ba, kuma ba rawa yake yi ba. To amma mutum bai da abinci a gida, bai da ko sisi aljihu, ga ɗan kuɗaɗe masu ɗan kauri sun dira ya ji dim. Yala ba dole ya murna ba. Ka san wani bawan Allah ya tafiya, kamar yadda manzo Allah ya ba mu labari, abun da guzurinsa da abun hawan suka bata. Ya zo gindin bishiya ya ɗebe ƙauna, kawai sai ga abun hawan nasa ya dawo, sannan kuma wato da guzurin da abun hawan sai ga can dawo.
Bayan Allah ne yana gani ya gode wa Allah, ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Mai ruwa ya ce ya yi kuskure ne saboda tsananin farin ciki. Ya ce ya Ubangiji, kai ne bawana, ni kuma ni ne Ubangijinka. Mai ruwa ya ce ya yi kuskure ne saboda tsananin farin ciki. Kuma wannan kansilan ne shi ma yana jin dimkuɗinsa sai shiga kawai sai fara rawa. Da ya fallahu amma salaf ko to duk wani shugaba da ya kyautata wa al'umma, muna roƙon Allah ya kyautata masa. Shi yasa gwamnan Kano a wannan karan muna mai addu'a. Wannan abubuwan da na faɗa da ya guda biyu, muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Kamar yadda ya sa waɗannan bayan Allah farin ciki, shi ma Allah ya sa mai farin ciki. In kuma an yi ba daidai ba za a ji mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.